Ta sani hajijiya.
Kai ne burina, makullin sirrina, ƙauna ta sani hajijiya. Jiya.
Farraku rabewa karmi, ƙaunar mu tana kan sauni, mai so na ɗauki amana.
Na ɗauka ba mu rabewa.
Ai samsam ba mu rabewa.
Farraku rabewa karmi, ƙaunar mu tana kan tsauni, mai so na ɗauki amana.
Na ɗauka ba mu rabewa.
Ai samsam ba mu rabewa. Ba za ni tsauni. Na ɗauka ba mu rabewa.
Ai samsam ba mu rabewa. Farraku aso ba na so miyo karmi yau warewa.
Mai suna hannu kai ya nuna ƙauna ta yi daɗewa.
Soyayya na sa zuciya ta gani ina yin shewa.
Ƙauna ta sanya na yi sartse zuciya na kowa.
San ki da sare gudu gudu.
Ƙaunar ka take sa yau ado.
Yo hajijiya ke ya ce mai tarbiyya.
San ka a zuci na raya, ƙauna ba hajijiya. Fata na dai karmi rakuwa.
Ai samsam ba mu rabewa.
Dandalin soyayya so ƙauna yau duk zan share.
Eh, fata na yau ni da ke a ce mana min yau aure.
Min yau aure da kai.
Barka da aiki.
Yawa.
Me yake faruwa ne?
Wallahi moto na ne ya sami problem. I don't know ko injector ne ko mene. That is good. That is good. Thank you very much. How much?
A ai ba an gama ba ne.
Eh.
Yanzu ka bi ni mu koma gareji ai.
Okay. But I hope it is not going to.
Ha, Usman. Ka shi ciki ya zauna Allah ka ɗauko min 16. Kai me saki haka ne ko sallama ba za ki mutane ba?
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu.
Ga abincin na kawo.
Abincin nan bari tukun gama. Na gama abin da nake sai in ci abincin nan.
Wai kai ai idan ka samu aiki ko magana abinci ba ka yi.
To dan iyayenki ba da me ake neman abincin ba sai an yi aikin ba an samu abin da za a sai abincin? Kai min ciki bari in karasa. Ba ni, ba ni, ba ni. Aikin fata ba ni.
Na ji na gamsu da proposal ɗin kuka kawo akan wa'annan kayayyaki da za mu riƙa yi.
Muna kawo ƙasar. Abin da nake so yanzu, ina so in ji meye next line of action, as in meye budget ɗin na farko, na biyu kuma meye abin da aka tsara akan yadda za a riƙa yin kayan ana kawo.
To, a labai, wannan shine survey ɗin da na yi. Survey mun yi na machines ɗin da kayayyaki, generators gabaki ɗaya. Bayan na gama survey ɗin kuɗinsu a kasuwanninmu, na aika China domin kamfanin da suke waɗannan abubuwa su ba mu ƙiyasin da ya kamata mu ga ya zami. To, sun aiko mana da budget ɗin, kamar ga survey ɗin da na yi na abubuwan da muke da buƙata. A accountant zai maka ƙarin bayani.
To yallaɓai, shine bayanin kuɗin mashina ya kama naira miliyan 150. Kuɗin generators shi kuma ya kama naira miliyan 80. Sannan kuɗin kaya na sawa shi kuma ya kama naira miliyan 50 a iya ɓangare na.
Okay.
To kuma yallaɓai, su waɗannan mashina da janareta da za a shigo da su ƙasar nan, kayan aikinsu ba su kai na nan tsada ba. Kaga kenan idan an zo da su har muka sarrafa kayanmu, to mu muke da riba 100% akan kayanmu na nan wurin.
Eh to, a tsaya a sa ni a layi, saboda na ji ka ce maganar inganci, ban fahimta ba sosai. Ko za ku iya fahimtar da ni?
Ranka ya daɗe, kuma ina ganin ga misali a ce ga mashin an kawo daga Ingila da suna Super Brat, mu kuma sai muka je China muka kawo namu mai sauƙi da suna Super Bat. Ai na ganin jama'a ƙasar nan ba abin da za su fahimta.
Ban tare numfashinka ba, bari in mai yallaɓai bayani. Yallaɓai, wa'innan mashina da za a shigo da su, shi talakan Najeriya baya lura da product, sai dai ya ga ɗan uwansa ya siya, shi ma bari ya yi ƙoƙari ya siya. Kaga idan muka yi amfani da wannan dama, za mu samu riba mai tsoka.
Eh to, gaskiya yanzu na fahimci inda kuka sa gaba. Amma abin dubawa a nan gurin shine, anya kuna tunanin cewa in har muka kawo abu mai da bai kai wanda ake sayarwa a cikin ƙasa inganci ba, mun yi wa ƙasar nan adalci? Ba na tunanin cewa mun yi wa ƙasar adalci. Ku fa duba wannan abu.
Kowa kan shi ya sani fa yallaɓai a cikin wannan lokaci.
Haka ne. Kuma yallaɓai, abin da za ka duba ka gani shi ne, ita riba kowa ya san cewa ba ta yawa. Duk yawan riba da aka samu ma mu sai dai mu ce ta yi kaɗan. Ka gani? To lokacinmu ne da za mu ci gaba, kamfani ya ci gaba, mu ma kuma mu abin nan ko? Wa yake ƙin ƙaruwa? Saboda Allah.
Talakan ƙasar nan fa ya kamata a duba shi.
Yallaɓai, talaka, talaka, talaka. Wa yake magana talaka? Wa yake magana talakan Najeriya yanzu? Akwai mutumin da bai san kansa ba irin talakan Najeriya? According to survey da aka yi, babu talakan da bai san kansa ba irin talakan Najeriya. Sannan kuma babu mutumin da yake saurin karɓar canji ko sauyi na abu duk kankantarsa irin talakan Najeriya. Kawai shi dai a kawo masa abu ya gani, wane ya siya, wane ya siya, to ni ma fa sai na siya. Shi kenan abin da ya sani kenan. Saboda haka yallaɓai, ga abu dai kawai a yi riba ta mu ci.
Look, na fahimci wannan magana kake faɗa, amma ni ban yarda da wannan ideology din ba. Abin da nake so da ku shine mu koma mu je mu sake zama mu yi nazari akan wannan abu. Abin da muke gani ya dace a yi, in har muka gano shi, to sai mu yi amfani da wannan. Amma maganar a ce wai talaka kowane canji ya zo yana karɓa, ko kuma a ce kowa kan shi sani da sauransu, ni ban yarda da wannan ba.
Wannan complimentary card ɗina ne. Inda wani abu sai ku kira ni ko ku neme ni.
To ba matsala insha Allah. Ba matsala insha Allah.
Labai, aini sun yi yawa wannan kuɗi. 1,000 ce kawai ni lada aiki na.
Just take it. Wani daga kyauta na ne, I wish to.
Na gode.
Thank you very much, fa.
Inda wani abu kawai.
Just call me.
Yau, na gode. Madalla. Allah kiyaye.
Amin.
Sannan ku. Yare? Yawwa. Alhamdulillah.
Daman kai muke ta jira. Kabiru ya yi waya wai zai dawo gida.
Ko? Ashe an kammala kenan.
Sun gama kan sun kammala.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Ya yau?
Abinci fa ya zama ready, kai muke ta jira, ba mu je mun ci naman ba.
Daga shi na dawo.
Dan da zuwa. An dawo lafiya?
Lewa sanu dai la gida. Sanu.
Sun ajiye abincin a gani? Komai ya zama ready?
Ah, alhamdulillah.
Ya ka ji abincin mai gida?
Zainab kenan, aiki na san ki ba daga baya ba, in dai iya girki ne dama kin iya tafarfasa abinci. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Sai dai su o'o su ne dai ba abin nan ba.
A ya to da ni kake.
A ni na kama suna?
To ai ko idan in har ka ci abincin ɗazu da rana, ita ce ta girka shi.
Na rana?
Sosai kuwa.
To ba dai ba laifi. Sai dai kin cika yaji a ciki.
Kai yaya, ina ƙoƙari fa.
Eh to a ci gaba da koya miki tun dama kina koya mata na sani. Sai dai akwai matsala guda ɗaya.
Ta me fa?
Har yanzu wannan yarinya ta ƙi tafi da gwani.
Ah to ai in ka lura ita ba fita waje take yi ba, balle samari su biyo ta gida.
To ban sani ba kuma ko rabon ina wani gida can daban.
To Allah ne ya sani.
Ki ce komai ba.
Me za ta ce?
Eh?
Naira na gugan naira miliyan 50 zai samu idan business ɗin ya faɗa.
Ka daina ɗaga hankalinka, my dear. Idan Laila ta ƙiya, ai sai a koma basha.
Ban gane ba.
Ka bi shi a hankali. In ragin kuɗin ne ma, kai don mu samu wani abu a ciki.
Ke ma kin ce wani. Amma abin da baki sani da shi, ni ma akwai kasan da zan zuba a cikin business ɗin nan. Kashi 30 na kuɗaɗen ni zan zuba. Kin ga abin da nake so shine tun daga ƙarin ni nayi, kuma ni zan zauna in fitar da komai in kai kuɗin, tun da ni na je na sabe ne budget. Idan ya kawo nasa sai in saka kuɗin. Kin ga ba tare da na saka ƙwandala tawa ba. Kin ga na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Amma kin ga ya zo na nema ya min kafar ungulu.
Na fahimci abin da kake nufi.
Ki ko me kike wani ɓaɓɓata me ya faru kuma?
Yaya gabaki ɗaya ya yi sayayya da kuɗin. Ya bar ni ba ko sisi.
Kai, sai dai Ali kana da wayo. Shi yasa na gaya maka, kowa ka bashi kuɗinsa a hannunsa.
Shikenan naji, haka ba zai kuma faruwa ba. My dear, ya haƙuri. Ba dai kuɗi ba ne da kuma siyayya? Zan ɗauki kuɗi zan baki ki je ki sayi duk abin da kike so. Shikenan?
Yaya? Ni ma ina da fati da za mu yi da ƙawa abokanai na.
Wato an ba kishi ka shine kai ma sai an baka ko? A'a, tsaya tsaya, haƙuri ba kar kai fushi. Wasa nake ba. Kuɗi dai kake so. Idan lokacin abin ya kusa, ka tuna min. Ko nawa ne zan baka. Ka san ka fi kuɗi a gurina ko? Shikenan. To ni ko me aka siyo mu? Ba za dai ku ce ko ƴar chocolate ɗin nan ba a siyo yaya ba ko? Ya ka siyo mu?
Ke bi ai gaba ɗaya launin ka ya sauya. Wallahi sai kana shigowa da kana ƙanshin dictionary Turai. To wallahi to ya zan yi, ya zan yi. Wallahi tallahi.
Yari, wai koya su Aisha da Ahmad kuma?
Na. Wallahi suna nan lafiya, sun girirrima tabarkalla. Na gaya man da Aisha sai dai ai maganar sa rana. Nan da ɗan lokaci kaɗan sai ka dai ka ji an ce an sa mata ranar biki.
Kai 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 kai, a a a dari. A rage.
Me na yi na har za ka ci a rage ta?
Eh, a rage.
Da farfara ta zan ƙarya? Shekara nawa muna tare da kai, na taɓe ma irin wannan magana ko ne ma ƙarya? Ha? Wannan sai ka sa zuciya ta te sanyi.
Ba daɗi. Ai ko ni yanzu ba za a yi maganar sa ba, tana wani kwata kwata ne.
A'a, haba haba Haji Kabiru. Yanzu kai ai sai magana aure. Nakan ɗan yi aiki.
An ce ya ƙaro sababbin motoci guda biyu.
Ai na gaya ma yaya fa yanzu shi yake tashi. Ai na gaya ma yaya yanzu fa abin ya gumama, abin ya kaɓaka. Abin sai ƙara haɓaka yake, wadata shuka da bakin buhu. Billahi lazi. Ka tsaya wani fadancin banza.
Ranka da sanda zuwa. Ranka da sanda zuwa.
A fito da kaya ba neman gindin zama ba. Shishigi da fada.
Sanda zuwa ranka.
Ka zo ka ɗauko kaya.
An samu ta banza har a gidan gaba.
Eh. Kai Allah da kai gecce ajalinka, gecce za ta Fito da su.
an samu da Allah. Rike riƙe. To ka riƙe mana, kai ba dan uwan raƙumin ba ne ba.
Ɗauko.
Kai ba dan mai gida ba, Allah motar ma aka ce in ɗauka saboda darajar mutumin nan zan iya ɗauka.
To kai menene kai shishikin ka yawa, kai zaman ka a gate mana, me naka na sai ka ce za ka bi shi a guje kana neman wani fada.
Wallahi.
Za ka yi
Wallahi. Ka san yadda abin yake. To ya za a yi? Ita harka irin wannan.
Saman ne sai a yi.
A'a. Manyan baƙi ya mu'allim. Har kun iso kenan.
Kabir. Lafiya lau. Ya hanya? An zo lafiya ko? To alhamdulillah. Barka da zuwa.
Gaskiya alhazar Kabir ya ƙara kyau.
Oke ma duk ya faɗa. Sannu da zuwa. Ajiya tsakiyar hanya kaɗan sa shi daga can mana. Abin ku dinga abu da ƙwaƙwalwa.
Yawwa.
A'a ba. Ina kai ina zama a yi waje.
Amma iyaka da
Koma huruminka. Koma huruminka, ai komai da mazauninsa, an sa kuturu an kwata saɓule ce komai da mazauninsa. A gate kake, ni kuma a cikin gida nake.
Amma iyaka da gidan kenan.
Kun fara kuma ko? Eh? A gaban bakin ma ba za ku daina abin da ku dala fita ku ba mu guri.
Ban guri.
Dala ku wuce.
Wallahi ko sallar asuba kai ta gayanka da ana kulle.
Ba ai sai kai tai wahalalle.
Abincin zai rage?
Ku yi haƙuri ga abu dan Allah ku zo mu je ku ci abinci.
To, bismillah je.
Ah.
Assalamu alaikum. Ka san ana taron baki cire gilas ake, musamman kuma ana yin manya. Ka san mu waye ne. A wannan ba waya bace face rashin tarbiyya. Ka san yana ciki.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ah, Allah bai. Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya lau.
Amma dai lafiya lau ko?
A lafiya lau. Na zo ne na yi maka godiya. Because kaga wannan motar nawa na kai ta gareji several times amma gyaran baya yiwuwa. Amma Allah da ikonsa da ka sa hannu sai gyaran ya zauna har yau ba ta sake kama wani matsala ba.
To alhamdulillah, dama ni buri na kenan ai. Alhamdulillah.
Sannan kuma ina da wani brother na da yake Dubai. Suna da kamfani na manyan motoci wanda suke gyara. So I talked to him about you. Sai ya ce dama suna neman mutanen da suke da wato experience, suka kware ta irin wannan fannin dangane da injin. So sai ya ce mu suna da buƙatar ka.
Eh, suka ce yin suna da, amma let me get something for you, surprise. Yeah. Malam Jabir.
Na'am.
Wannan takardar gayyata ne zuwa Dubai.
Dubai ɗin. Dubai ɗin?
Yeah.
Dubai.
Yes.
Yanzu ni zan tafi Dubai?
Insha Allah.
Allah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kai, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Ha! Kai, na ji daɗi wallahi. To, kai ranka ya daɗe, kuma akwai wata matsala. Ah, kaga dai yanzu aka ce in tafi Dubai akwai matsala, ba ni da kuɗin da za ni Dubai wallahi.
Man Jabir, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah babu wani matsala. In dai har ina nan, zuwanka ba wani matsala ba ne. Kada kwantar da hankalinka.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya gode. Na gode. Na gode. Thank you very much. Allah ya kiyaye. Na gode. Kai Usman! Usman! Kada fa rigata.
Kabir, ka yi shiru baka cewa komai.
Ai ana ci abinci ba a magana.
A ya ce ba a magana. Na san ana cin abinci ana magana ai ya fi daɗi. Ka san cewa a gurin mu waye.
Ganin ka kenan. Amma addinin mu da mai mana nuni.
Kuma fa Kabir ka yi gaskiya.
Ke? Wai sa da ke?
Ai bana jin a dokar ta wayayyu akwai dukan mace a ciki.
Gaskiya ɗakin ya yi kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmed Asnu, Allah ya ji kanshi.
Amin. Ai ki san tauraro na kenan.
Ka ce kai ma kana kallon fina-finan Hausa.
Ina kallon fina-finan Hausa don har tun da na tafi ban daina kallo ba, kuma har na dawo ban daina ba.
Ka ce fina-finan Hausa ya yi nisa.
Ya yi nisa gaskiya, don a ƙasashe kamar irin su Ghana, Libya, Mali, Abidjan, South Africa da sauransu duka ana kallon fina-finan Hausa saboda su suke tuna mana da gida. Amma na ji kamar an ce an daina yin sa a nan garin ko?
Ba dakatarwa aka yi ba, ɗan wani matsaloli aka samu, amma kuma an gyara. Waye iske dakatar da fim ɗin Hausa?
Gaskiya don ku suna faɗakarwa.
Kin san kanki baya ba gashin ki baya bani wahalar kitso kusan.
Anti kenan. To abin da ke riga kin saba tun ina ƙarama kike mun.
Gaskiya kam, ashe ba kya mantawa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai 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 kai.
San da zuwa.
Da farko dai ku ce alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Saboda mun samu karuwa.
Ta me mai gida?
Bari mu zauna in ba ku labari. Akwai wani kamfani da ke Dubai shine ba takardar gayyata.
Dubai.
Duba ki gani. Wato wani kamfani ne suka ɗauke ni aiki kuma ya zama dole in tafi. Na san za ku samu damuwa saboda mun shaƙu da ku. Kuna ƙaunata, ina ƙaunar ku. Amma tafiya Dubai ɗin nan yana da muhimmanci a tare da ni.
To yanzu yayi sai ka tafi gaban
Na san dai damu ku tunda na ga kun wani jigun-jigun. Barin ku ku biyu a gidan nan ba daidai ba ne. A Ismail. Akwai amini na Ismail.
Ƙwarai kuwa, dama kai ne ka bar zumunci.
Ismail kuma ya waye Ismail?
Gaskiya Samira ba za ki san shi ba domin tun kafin rasuwar Umma kina shekara 5 a lokacin. A Ismail amini na ne, mun shaƙu da shi ƙud da ƙud, tare muka taso da shi.
Jabir, Wallahi ina nan ga nan ina ta faman karatu.
Ka ce kana nan?
Ina can tun ɗazu na neman ka za mu ci abinci. Kai dai baka gajiya da karatu. To ku ci karatun mu ko mu je mu ci kanikanci.
Allah sarki. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Wani ɗan albishir ne dama na zo ma da shi, wacce zan baka maci.
Kuma?
Wannan za ta fi macin da kai. Ni sai sa wannan.
Amma gaskiya hakan caɓe ne.
Wallahi to ya zai. Ka san abin ka dan uwanka ka samu to shi ma ba shi.
Ai kai dai baka gajiya da hidima na lura. Jabir, na gode.
To zo mu tafi.
Amma kuma ban gama abin
Dan Allah ka zo mu ci abincin nan ka da ka karasa.
To shi kenan, mu je.
Ismail, Jabir, wai me ke damun ka ne? Ka fa san ni bana son ga kana damuwa sai yanzu ni ma ba wani abun nan.
Gaskiya ina da matsala. A makaranta ne aka ce musu wasu littafai. Kuma littafan nan da musu da su za mu yi tilawa na jarabawar banzani.
Kai, kai, haba Ismail.
Kuma sun kai wajen 4,000. Kuɗin da yawa. Ni kuma ban san inda zan samu kuɗi ba.
Yanzu kai hawo akwai abin da zai dame ka kasa gaya mun. Da tun ka gaya ma da tun an gama da su.
To ai bai kamata ni ga ɗaura ma ni koyaushe. Duk matsala ta an ta zo ka riƙe mun kuma yanzu sai in ɗauko wannan ma zo in gaya ma.
Nawa ne kuɗin?
4,000 ne.
4,000, 4,000 zan ranta ma? Ai ba rance tsakanina da kai. Ga 4,000.
Jabir, na gode. Allah ya saka da
A gode Allah, nan ba komai ba ne. Mu shiga wata chapter kuma. Yanzu in je raka ka sai littattafan ƙofa.
Mu je mana sosai.
To Samira, kin ji yadda zumuncin mu ya kasance.
Gaskiya ne yaya, lalle zumunci ya yanke.
Ba wai ya lalace, in ma ya lalace in Allah ya da yanzu zai dawo, domin kuwa zan kai ku gidansa har sai na dawo. Salamu alaikum.
Yawa sannu dai. Yawa sannu dai. Lafiya lau, sannun ku. Yawa.
Da Allah mai gidan yana ciki ne?
Eh, yana ciki.
To da Allah a gaya masa a yi wani sallama da shi.
Daga ina?
Eh, dama ni abokinsa ne, mun yi da shi zan zo ne.
Kai ne yake ta tsumaya?
Eh, ƙwarai ni ne.
Oh, ai.
Yawa.
Ku da zuwa.
Yawa sannu.
Tun ɗazun ya kamata ma a ce yanzu ya kai inda za a yi, amma saboda ku ya ƙi tafiya.
Ke, to ina ne?
Eh, ga ƙofa na.
To na?
Eh, inda ka ga gilas kawai shiga.
To.
Ka taɓa gilas da kanshi zai buɗe.
To, bismillah. Mun gode.
Ismail.
Na?
A gaskiya lokaci fa tafiya yake. Wannan baƙin naka da kace za su zo, ko zai zo ne? In ba zai zo ba, mu tashi mu je ka sa hannu a kwangilan nan. A fidda kuɗin nan. Ka san wannan contract ɗin da sa hannunka ba ƙaramin muhimmanci suke da shi a gare mu ba.
Yahaya, na ganin baka san muhimmancin bakon da zan yi ba ne. Da ka san muhimmancin su baka faɗi wannan.
Shikenan, tunda ka ce a jira ɗin nan.
A'a. Jabir manya. Barka da zuwa, barka da zuwa. Isowar kenan? Wallahi. Sannu. Sannu sannu. Sannun ku. Yahaya, wannan shine Jabir amini na. Jabir, wannan kuma shine Yahaya abokin kasuwanci na a yanzu.
Dama wannan bakon kake jira?
Ƙwarai kuwa. Amini na ne, tsohon amini na.
Alaikum salam.
Ga sirikarka Zainab, ga kuma ƙanwarka Samira.
A'a.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya lau. A Samira ce ta girma ka?
Ta kuma?
A'a, baƙi ne da mu a gidan. Iye, sannun ku da zuwa. Sannun ku. Lafiya lau, ina gajiya. Ya gida? Lafiya lau. ‘Yan mata, an zama budurwa. Ina wuni? Ina gajiya. Sannu, ya hanya?
Gaskiya an daɗe. Ai ko ya shiga ciki. Wallahi, kai ai to.
Ka san an yi nisa, dole ka ga zumunci yanki.
Wannan haka yake. Eh, sosai sosai. Wallahi. To alhamdulillah, ya naku aikin?
Ismail, lokaci fi ƙara tafiya yake. Ina ganin ya kamata mu je gurin nan.
Kar ka damu, za mu kammala.
A Ismail, kamar yadda na gaya maka, da Zainab da Samira a nan za su zauna har sai na dawo.
Wannan yayi.
Yawwa.
Ina ganin Ismail, zan bar ku tattauna. Na je na dawo ko?
Amma da kai.
A ni ma ɗin ka gane. Ba wai zama zan kuma da daren Allah da jirgin zai tashi. Shi yasa nake son ka kammala komai kafin lokaci.
Haka yayi kyau. Amma dai da daren dai za ka tsaya dai mu ɗan ci abinci a yi ko?
Ba matsala.
Bari mu je.
To sai kun daɗin.
Eh, wani ya saka bidiyon.
To ba matsala.
Ahmad, ashe ka iya ball? Wa ya koya ma? Kai koya masa ƙwallo?
Ni ne na.
Amma ka yi ƙoƙari.
Kullum da yamma in ba kowa a gidan nan sai mu zauna mai tayi ne da shi.
Na ga ai ƙwallon yake ta yi. Ina zuwa. Yaya?
Lafiya ƙalau.
Ya cika ga gida?
Gida yayi. Sai dai ka ƙyale ni ne ina ta baƙunta.
A ganin ne daga zuwa kar in dame ki garan bukki huta. Sunana Kabir.
Sunana Samira.
Good. Mu je in nuna miki sassan gidan namu ko? Fatima.
In ban da abinci sai ki dinga wani kuka kamar yarinya, haba, ai ba daɗewa zai yi ba.
Kuma ba haka ba, abinda zan riƙa waya kuna jin murya ta ina jin murya ku.
Ni ma haka na gani. Ko baya ga haka ai nan gida ne a gurin ki Samira. Haba. Ki saki jikin ki mana.
A Zainab, ni dai abinda zan gaya miki, wannan dai yar uwarki ce, ki riƙi nan kamar gida. Ga kuma ƙanwata nan ta zama ƙanwarki ke ma. Saboda haka a kula da kai a riƙe amana har sai na dawo. Ismail, ina ga kada lokaci ya ƙure mun bayar mu tafi.
Wannan kake. Sai ka
Dan Allah ki bari kukan da ni ma kin fi sun sa
Ni dai
To Allah ya kiyaye hanya.
Kiyaye hanya. Sannan sai ka dawo.
Wato kwata-kwata hankalina ya ƙi kwanciya da abokin nan nasa.
To amma mai gida, kai baka ce mutumin da ɗan kankara ne, kuma a yanzu ya wuce Dubai. Ka daina ma kawo tunaninsa.
Kin san an ce ɗan hakin da karena shi ke tsone maka ido.
Haka ne fa.
Wai yaya, waye yake so ya kawo ma matsala a al'amuranka ne?
Ba komai Ali, kar ka damu.
Saboda gaskiya yaya, ni duk wanda zai kawo ma matsala a harkokin ka gaya min kawai in je in ɗaukan ma mataki.
Na gode, na kuma san haka. Shi yasa ka gani ma ba na son abin da zai taɓa min kai.
Wai ina Kamil take?
Tana ciki tana bacci.
Bacci.
Salamu alaikum.
Kai. Wadata shuka da bakin buhu. A'a. Lallai kana jin daɗin kawai sai yanzu ka fito ma daga wanka, yanzu ka tashi ma kai.
Makara ne tashi na kenan.
Ɗan hutu, hutahu, hutahu.
Ke yanzu ka shigo kenan.
Hutahu. Eh, yanzu na shigo. Hutahu.
Sorry, ban san kana son.
Ba komai, na shirya.
Lafiya lau. Haba baba. Kallon me kake haka kamar mai duban watan Ramadana?
Kyau, siffa da kuma suna.
To an zo gurin. Da kyan, da siffar, da ɗabi'ar ita ta kawo maka abinci gurin nan. Kaga an haɗu kenan.
Ka san wani abu?
Na.
Ina ganin ta yanzu sai na ji tashi a raina.
Eh. Allah sarki. Ai haka rayuwa take kuma haɗuwar jini ce. Ko ba gaskiya ba, dan ni a cikin gidan nan na zama kwaɗo. Ina ruwa amma idanuna yana waje. Kyar nake kallon abin da kake.
Ka san wani abu?
Eh.
Zan so a ce ta zama abokiyar zamana.
Hakan yana da kyau. Dama masu iya magana sun ce da mai kama ake yin ƙota, ba a yi da itacen banza. Eh.
Wata wannan abin da ka karya ka ci abinci.
To, ai ni abincin naku ne yannan aka tashi aka zubo ne aka zuba ɗan abin nan mai kamar koko sai in ji gaba ɗaya ba na jin.
Karya kai.
Eh.
Ka zarce ne?
Ai kai ma sai haba sai ka ce me ya ga fatar jinjiri?
Na gane santi kake.
Ai yaga kawai za ka yi. Wata shekara irin wannan kifin gwangwanin aka samu aka zazzage kawai aka ga mutum a ciki.
Kai, wace nama wai ne? Baka ci mai kamar kokon ba. Baka ɗan ci mai kamar kokon ba.
Mai kama gwangwanin?
Ka ce za ka ban wani tarihi baka bani ba har yanzu. Na mai garin garin.
Ai mai garin nan hi'umi ne.
Haka ne?
Ba za a ƙaramin hi'umi ba ne.
Abincin da ya ma daɗi. Anya ka karya da safe?
In ma na karya ba irin wannan na ci ba.
To dela ce ta ma ciki ba kenan.
Oh, labarin gizo dai baya wuce na ƙoƙi. Wannan kwalliyar kuwa da kike wai duk dan Kabiru ne ko?
Ina ruwanka? Kai dai ka biya zolaya.
A ta ba zolaya ba ne. Shi Kabirun bai ma san tana yi ba ne.
Ƙarya ne, ƙarya kake yi.
Ke? Ni ke cewa ina ƙarya? Zan ɓaɓɓalla ki fa.
Kai kan kafiye tsokana. Eh, tana zaune abinta tana kullum kawai zaka zo ka ce kai ne da laifi. Kai da ya kamata ka taimaka mata akan wannan yaƙin ta sa a gaba? Haba dan Allah.
Kin ci sa'a wallahi, anti ta cece ki. Anti ni na tafi.
Ke kuma ki ƙara azama da kyau wajen kamo ka.
A'a, ke designer, ba kya gajiya da aikin gida?
To aikin san ba daɗi, ina gani kuna aikace aikace ban taya kuma.
A'a, ai an riga an gama komai.
A'a ba daɗi.
Da ake daina.
To shi ke ai ba daɗi ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
A'a, a'a, ‘yan mata ɗagwas ɗagwas.
Na
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sannan ki da zuwa.
Anti Jalila ta ce in gaida ke.
Allah sarki, ina amsawa. Zainab, wannan ƙanwan Aminan mai gidan ne.
Na'am. Ayya, sanni mata, Allah sarki. Sannu.
Da Allah ki bar aikin zo.
To bari a bashi. Tunda kin ce a bashi.
Samira, kin san dalilin da yake sa ƙudan zuma yana kewaye fure yana gunji?
Sai ka faɗa.
Shi ne yake ɗorar da mutum biyu su kai ga tafarkin raya sunnar Annabi Muhammad alaihi wasallam. Kin gane?
Ni ban gane ba.
To bari mu ki daga. Ina son ki. Kuma in kin amince, auren ki nake so yi. Ina son ji amsa ba daga bakin ki. Kin ga? Ina so in ji amsa daga bakin ki. Ba na so ta hanyar aiki ko saƙo. In kuma baki amince ba, to in ji shiru.
Sadiq, ya kake?
Na'am, lafiya lau.
Kun yi wata sabuwar 'yar aiki ne?
Bayar aiki wace.
To ya na gani ta cikin ɗakin ka? Ni fa ba na so in ga mata suna raɓar ka don kar su sace zuciyarka.
Ai wannan ba zuciyata ba, har ruhina ma ta sace. Dan ba na jin zan iya rayuwa in ba tare da ita ba. Ita ce matar aure na.
Ah! An yi kwalliya ba a burge ba.
Haba Ali, sai ka ce Kamil ba ƙanwarka ba ce?
Anti kanwata ce amma ba ta jin magana ne. Rashin jinta yayi yawa.
To da Allah, ka bar mu mutu da abin da yake damun mu.
Hello. Ya aka yi ne? To shikenan, ga nan zuwa. Anti, ni zan tafi wuta.
Kai ma insha Allah. Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyar da kake nema ba.
Dari, ni fa yarinyar santa nake da auren za ta amince.
Ya zai hana ta amince? Dan similimini irin ka, kyakkyawan yaro san ta lele kamar ka, yanzu akwai wata yarinya da zaka ce tan kana son ta, ta ce ma ba ta son ka. Ai ba zai yiwu ba.
To ai baka sani ba.
Na.
Har yanzu ta kasa ba amsa ne.
Yi kunya ce ai. Ka san mata sun fi mu kunya, mu maza. Kuma kai tsaye tana ganin idan ta ce tana son ka ta fito fili ta bayyana maka, ta ba da kai bori ya hau. Shi ne ake waye kewayen da kaga tana yi.
To ni yanzu ba san me zan mata ba kuma.
Ito, amma ka kwantar da hankalinka, ni na san iya bakin ƙoƙarina da zan yi. Zan kama bakin zaren na ƙulla. Ka fuskance ni? In shiga in fita, zan gaya ma da abin da ake ciki.
To yanzu me abin yi?
Eh, in na gama abubuwan da zan yi ƙulle-ƙullen zan gaya maka. In Allah da kuma za ka ga abubuwan da za su faru na alheri.
Zan zo?
Insha Allah.
Kisa kake burge ni. Na gode.
Gata ne.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajarata aya Allah. Aya maganin mai tsafi.
Ga wuta nan ka bar kan hanya.
Watan Hajjaji, wata alfarma na zo nema gurinki ne da Kabir. Yawwa.
Musu ne tarnaƙe tsakaninsa da Samira. Suke ta gardama, shin a cikinsu waye ya fi sanin waƙoƙin fina-finan Hausa?
Kin ji fa Zainab, abinda yaran nan suka tsiro da shi kuma.
Ina ganin kin san an ce ƙuruci dangin hauka. Sai a bar su su jarraba mu gani. Amin wa alaikum salam.
Lafiya lau.
Yawa, sannu ku da zuwa, lafiya ƙalau.
Kin ji ba?
Ba ku san zancen da muke ba, amma dai zan ɗan ɗora ko muku matashiya. Gardama ce ta tarnike tsakanin Kabir da Samira. Ko kuma za ku shiga cikin gasar da muke yi. Yawwa, gardama ce ta tarnike tsakanin Samira da Kabiru. Wane ne ya fi sanin waƙoƙin fina-finan Hausa a cikinsu?
To ai mu mun sani ko?
Abto, kuma kun sani? Za ku shiga kenan. To shi kenan, sai mu rangaɗa mu tafi a yi gaba ɗaya haihuwa da hanji.
Ina za ka je?
Ki ce ina nan kenan.
Kana nan.
To ki ce zama dis, wai mai naƙuda ta samu katifa. Ta ce zama dis.
Soyayya farko.
Soyayya farko.
Wata gano, wata gano, wata gangano. Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. Soyayya farko. Sunan suna ta ko. Rabuwa da rabewa ba na yi kan so in kin so. Ba na yin farko.
Soyayya farko.
Sunan sunan ta ko.
Rabuwa da rabewa ba mai kan so in an so. Soyayya farko. Soyayya farko. Tsaunin sona ta ko. Rabuwa tantancewa zan yi kan so dan na so. Kayan bi farko.
Assalamu alaiki.
Wa alaikum salamu.
Tambaya zan gare ki.
Rana ce ta kamu.
Zuciya ra'ayinki.
Gaskiyar so ta samu.
Tambaya ta shi ne ra'ayinki.
Mene mene?
Karki yi farko.
Soyayya farko.
Sunan sunan ta ko.
Rabuwa da rabewa ba mai kan so in an so. Soyayya farko.
Ɗayan biyu da huɗu soyayya ta isa na auba. Izhab duk darun ƙaunar ki fara ku ba zan ba.
Ɗayan biyu da huɗu aure shi ne ribar masoya. Karki ji wai ba wai ƙaunar keke ba zai fara. Samu da gamo na samu mai suna dan asali. A cikin biyu ɗai ra'ayina na zaɓa tun asali.
Wa kika zaɓa ba ko koko dai ɗan asali?
La la la, karka jiyo amsar, amsar, amsar ka biyo ni.
Babu batun shakku, shakku, ni ne ɗan asali.
Ɗayan biyu da huɗu aure shi ne ribar masoya. Karki ji wai ba wai ƙaunar keke ba zai fara.
A zagaye na ɗaya, na biyu, na uku, na
A zagaye na huɗu, na biyar, na shida zan ɗauka.
A zagaye na bakwai, na takwas, na tara ba shakka.
A inda ne ka fita hawa na koma ka
Wa me kike nufi ne in zaki sani so ni da
Ɗayan biyu da huɗu aure shi ne ribar masoya. Karki ji wai ba wai ƙaunar keke ba zai fara.
Wata gano a gano gangariya gangaririya mari. Zaɓi a so asali so ne riba la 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 la.
Wata gano a gano gangariya gangaririya mari. Zaɓi a so asali so ne riba la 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 la.
Tuni tuni na bar fasa gurbin nan.
A zahiri sani na yi kafin nan.
Hello hello kira ki Kayoran nan.
Kira na yin awaya domin zancen soyayya. Wata gano a gano gangariya gangari ne mari. Zafi a so asali so ne riba la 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 la.
Barbare farin ciki na gunki.
A zahiri soyayyar ka na ɗauki.
Kici kici ni ba ni barin ki.
In haka ne to lalle ka ɗauki wahala. Wata gano a gano gangariya gangari ne mari. Zafi a so asali so ne riba la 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 la.
Soyayya farko.
Soyayya farko.
Wata gano, wata gano, wata gangano. Ni ne, ni ne, ni ne, ni ne. Soyayya farko, sunan suna tako. Rabuwa da rabewa ba na yi kan so in kin so ba na yin farko.
Soyayya farko.
Sunan sunan tako.
Rabuwa da rabewa ba mai kan so in an so. Soyayya farko, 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 soyayya farko.
Ah, Sami ke ne ke aiki ba za ki bari in zo in yi ba?
Dela kenan, me amfanin zaman tare? Aiki bari kawai in karasa.
Kai yau a yi ma gobe shine zaman tare.
Aha, Ali kai ne a gidanmu da safe haka?
Dela, ni ne ba dole in zo ba. A riga an sace zuciyata an hana ni sukuni.
Kamar ya?
Sanki nake.
So ra'ayin zuci. Albarka ne. Ke nake jira fa.
To mijina uban 'ya'yana, ina zuwa.
Amma Kamala kai ɗan ƙauye ne kai.
Sai dai ka ce mana 'yan ƙauye saboda tare aka haife mu kuma muka girma tare.
Ka faɗa mai bakar magana kuma ya maidar ma da shi.
Ka ji fa, ka ji abin da yake faɗa.
Gaskiya.
Yaƙi yaya dai?
Yana kamar ran maza ya ɓaci ne.
Harisu ka bari. Wani ne yake so shige min hanci da kuɗi.
Wane ne shi mu je mu tsayar mai?
Baba ka bari ni kaɗai ma na ishi.
Ali me aka shirya mana ne? Me aka shirya mana?
Gaba ɗaya ka sa na zama confused wallahi. Amma ku yi haƙuri ku zo mu tafi.
Shikenan, let's go.
Amma kin amince da ni yanzu ai ko?
Ƙwarai kuwa, tunda na ga da gaske kake.
To tun da haka ne zan ga an Hajara za a fara shirye-shirye tun yanzu ko?
La, da wuri haka? Ai na ɗauka sai yayi ya dawo.
A bari ya wuce shi ke kada rabon wani.
Banda abin ka Kabir, ina ma wani ya gani balantana ya muradi.
Karfan ji asalan safa.
Kai dai ka cika abin dariya.
Kira shi a waya ya katse. Ya ce wa kan ƙara kiran shi a waya.
Kabir ɗin? Mu da muke tunanin haɗa ku aure kuma ya zai mana haka?
Kai dai a ce an ji mutuwar sarki a bakina. Amma aure fa ya koma kan Samira, baƙuwar yarinyar nan da ta zo gidansu.
Kwarai ko yaya. Maganar anti gari na haka yake. Bai da wani zance in ba zancen ta ba. Haka yake. Bai da wani zance in ba zancen ta ba.
Kaga yaro yana nema ya rusa abin da na daɗe ina ginawa.
Ni na san me zan yi. Ali, zan tattara komai na miƙa shi a hannunka.
Fine. Na daɗe ina jiran wannan abun yaya.
Kamila.
Ku taimaka mani tsabar so shi.
Share hawayenki.
Ki shiru kin ji, ki shiru ki daina kuka.
Ku taimaka mani.
Kai me ya kawo ka hurumin aiki na? Ya an hide ma nan ƙofa falo ce.
Ai zagi zaka ja mana ce masu gidan nan kullum ƙofar gidansu a rufe ba su da mutunci. Dan kasi kyauta.
Shikenan ba za ni ɗahara ba.
Haka ake zuwa ɗahara. Raƙumi ne kai ka fi kowa fitsari? Shashashan wofi.
Kan ƙara ganin
A gen za ka ƙare.
Me kika tana da man jiyo ne? Kin san fa jibi ba da ina.
Haka sa na rasa ta ina zan fara.
Kin tana da abubuwa da yawa kenan.
Kaga, na farko zan maka addu'a a bayan na yi sallah asubahi.
Na ɗaya.
Na biyu kuma akwai wata kyauta.
Biyu.
Na uku kuma sai a shirya maka wata 'yar walima bayan sallar la'asar.
Duk ni kaɗai?
Kai kaɗai.
Kai, mutanen nan kuna jin daɗi. Muryar ku daga nan har waje ana ji.
Ka san soyayyar gaskiya ba abin da take sawa man da nishaɗi.
To, Kamila, kin zo a daidai. Daga jin zuwanki har ya ji a jikin shi saboda tsabar ƙaunar da yake miki.
To yaya ba dole ba? Mijina uban ƴaƴana. Idan bai ji zuwa ta ganuwa zai ji.
Su Samira, sai a je daga waje ko saboda masu wuri sun zo gurin su.
Ya Ali, me haka? Wannan wani irin wulaƙanci ne?
Ban gane me kake nufi ba, ko za ka mai da hannun agogo baya ne? Ka canja maganar da siya suka yanke akan kai da Kamila.
Kuma wannan kucakar da me tafi ni da za ta ɗauke maka hankali.
Ɗan wata, shakuruminki ba su ga komai ba.
Aha, sai ka ce ba jinin yana jikinmu ba.
Ki bari kaɗan suka gani. Za ki zauna ko kuma mu ɗan ƙarasa da
Ba na zauna ba, na riga na aikata abin da zan aikata.
Wato maganar nan ba ta ofis ba ce. To amma kuma kusancin ya isa ya sa a ko'ina mu ta.
Ina jin ka.
Ƙanwata Kamila ta shiga wani hali.
Wani abu ne ba da ita.
To, za a iya cewa wani abin ne. Ƙaninka Kabir, tun da yarinyar nan Samira ta zo gidan nan, gaba ɗaya banda wulaƙanci ba abin da yake shiga tsakaninsa da Kamila. A taƙaice ma ina gaya maka ma abin da ma wai yake nunawa wai ma cusa masa ita da ma ake shi ba san take santa.
Kabir ɗin?
Kabir ɗin.
Amma ko abin da mamaki.
Ni dama ba na so a ce ko na shiga tsakaninka da amininka Jabir ne.
Kamar ya?
Ai kanka ka san cewa Jabir ba zai taɓa kawo Samira gidan nan haka kawai ba. Ya za a kawo santaleliyar yarinya irin kamar Samira wanda ya san akwai santalelen yaro kamar Kabir a gidan nan, ya san tabbas idan har ya kawo ta wani abu zai iya shiga tsakani.
To shikenan. Bari mu haɗu da Kabir ɗin.
A'a.
In na haɗu da shi, na san matakin da zan ɗauka. Zai
A'a, a'a, a'a. Me zafi shi ba wuta ba. Kaka zauna akwai magana. In yi shawara. Ai ba za a yi gaggawa ba.
Zan fita in tafi masallacin Juma'a. Saura kuma in dawo in tara ka rufe gate ɗin nan. Ka shiga hankalinka, kai dai ka zama mi ara koma baya a cikin gidan nan. Duk abin da za a yi a cikin gidan nan kai ne na baya.
Kai jira da Allah, ba wadan darajar masu gidan nan ba, da arzikin bakin da ke cikin gidan nan, kai baka isa baka hita ka ce zaka dawo gidan nan. Allah kuwa.
Samun guri wai bawa da baccin rana. Har ina cikin gidan nan ka ce na fita, ka ce wai ban isa in da ba.
Kana ɗaya. Baka isa ba.
Dan darajar masu gidan nan.
Eh, da kuma bakin da ke cikin gidan nan.
To ai na fi ka matsayi ne. Kuma gidan nan a nan a nan ka tarar ni.
Da me ka hini matsayin?
A nan gidan ka tarar da ni, kuma ina da daraja da mutunci da alfarmar da baka da ita a gidan nan, domin kowane ɗaki da yake cikin gidan nan ko ina na saka kaina na tura kafata.
Kiyaye bincike, ni kuma duk wanda zai zo gidan kafin a buɗe mai ɗakin sai na buɗe mai ya shigo, in bai yarda ba ba zai shiga ba.
Yau ta nan ai kai in Allah ya da a gate zaka kare.
Za mu kare dai.
Gashi nan da hannuwanka sun tsilace.
Kai kuma Allah da kwama za ta kashe ka.
Kamar ya kwama.
Keken haya irin wanda yara ke ba da kwabo kwabo ana hawa.
To kullum ana zaga da ni hanci na yana danshi kamar hancin kare, esin mota tana ratsa ni.
Eh, sun wahala dai. Duk sanda aka je ko iyafa aka je ɗauko yara da kayan aka dawo sai ka yi zazzaɓi.
To shikenan, ni yanzu zan tafi masallaci.
Kuma an ka isa dan Allah dan annabi ka jaraba sallah magariba ko isha'i ko asuba a waje. Kaga in zaka dawo in nuna ma kaki zai yi amfani. Kai ko ba wannan abin girma ba kai.
Ni yo wannan me wannan din, me wannan, me wannan, me wannan.
Jira.
Shi ma baturen da ya kawo wannan abar bai san za a halaka shi da ita ba, shi yasa ya kirkiro ta. Ai makami ne, ka je ka duba banda ake rataye mutum ka gani da laftayin ne.
Wai aka ce makaho ga ido ya ce wari yake yi.
Kuma wallahi bayan da za ka yi da ni, kuma a haka za ka kare a gindin gate. Zan tafi masallaci.
Haka za mu kare dai.
Gayi saboda tsabar gadi ba ka samun sallah jam'i.
Haka za mu kare. Carbin mai 61?
Ba ruwanka mai dubu ne.
Carbin mai 61? Irin ku ne kwama ke kashewa.
Kuma dan Allah yadda gate ɗin nan ta ramar da kai, da hannuwanka sun zama kamar area.
Keken haya. Haka Allah ke son gani na. Ko hunce aka baka hini riga ba.
Wallahi. Yawwa Kabiru. Lafiya lau. Ba gajiya. Abin da ke faruwa shine za ka je office. Akwai wasu contract papers ɗin a office wanda za a je a kai branch office ɗinmu na Kano. Ina so ka je karɓa wajen chief accountant ka kai.
Yau?
Eh, yau.
Amma yau ba da ina.
Oh. Ni na sha'afa ma na manta. Amma ka gane ba da ka je ka kai ɗin kawai. In ya so ko da weekend haka sai mu ɗan shirya ma 'yar walima ko?
To ko ka bar shi ya zauna ne?
A'a. Ki bari ya kai ɗin ne ko?
Shi ke ya sanar.
So gidan ya kika ce kamar na kuke buƙata.
Eh, na ce maka ina son 1 million.
Miliyan 1 kacal.
Kacal, to ina son 3 million.
Na fito. Zan wuce sai na dawo. Ga wannan ka ba wa Samira. Ka ce mata sai na dawo.
A ya an yi suni.
Ka sai ba ɓata lokaci ko?
Wannan haka yake.
Me za a kawo ma?
Har da rufe mutane baki munafuka. Wurin ki aka zo? Ki bar matar gida da ta isa ta yi ba ke ba.
Lafiya? Na ga da ita da ni ai duk ɗaya ne.
Ba ɗaya kuke ba. Babu yadda za a yi ke da ita ku zama ɗaya. Kama da wani ba ta wani.
To ni Ismail, me yake faruwa ne?
Allah ya bada haƙuri.
Ya na bada haƙuri? Me na haƙuri? Munafuka, asirin ku yau ya tona a cikin gidan nan. Duk kulle-kulle da bunne-bunne da kuka yau ya wargaje.
Wannan matar mijinta amini na ne, amma ban taɓa tunanin zai ci amana ta ba sai wannan karan. Wai wannan mata ce da mijinta za su riƙa kulle-kullen kulle alaƙa tsakanin Kabir da kuma ƙanwanan tasu Samira? Ke da biki san ana wannan ba?
Kaga kuwa? Gwanda da aka yi yunwa halin kowa ya fito ko? Yau ɗin nan kun san cewa ba yadda za a yi maki da masoyi su zauna guri ɗaya. Dole ne ku tattare naku naku koma inda ku fito. Amma magana ta ƙare.
Tattara kayan ku bar gidana. Ni da Allah. Amma ban taɓa tunanin cewa kwaɗayin abin duniya zai sa kai mun wannan abin da kai mun ba. Na ciyar da matarka, na tufatar da ita, na shayar da ita, sannan na bata muhalli.
Kai! Kai!
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna.
Mai raga ka tsaya abadan har da'iman. Ayayya Allah muke godiya.
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna. Bil azal na kudirina ni da ke baban rawa.
Babu mujadala ni dai yau sharadi zo mu zauna. Bil azallan kudiri na ni da kai babar ayya sassani ba mu kusa fisa ba ni da kan fisa.
Hali muke haula abadan babu
Ni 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 da kai mun zauna kullum farin gani.
Sama o sama dai bari ta ya ta kala da kyan gani.
Ni na yi kwalliya ta so ka gani farin gani.
Ga ruwan sama mai daɗi mai farin gani. Karko ba da ni, ni da ko ba ma fara.
Ayya sassani ba mu kusa fisa ba ni da kan fisa.
Hali muke haula abadan ba fara.
Mai raga ka tsaya abadan har da'iman mai raga.
Mai raga zuciya ta ke na baiwa da'iman.
Ka taho don kai ceton raina da'iman.
Ƙaunar ki na sa ta yau mini kuna.
Abadan na rantse ba wani mai jana da'iman.
Ga kibiya ka cillo ta soke ni na yi kowa kai ce abadan da'iman mai.